Kenan hakan ya nuna yawan kuɗinka, yawan riban da za ka samu. Idan har ya zamanto kuɗi mai yawa ka sa, za ka samu riba mai yawa, kana bin shi a kaɗan kaɗan kana samu. So yanzu idan ka lura da wa'innan, ga wasu abubuwa nan, ga wasu nan duka suna motsi in ka lura. So wannan mutane ne, mutane ne kake gani a nan. Kowa ya riga ya saita order shi. Wa'innan masu saidawa ne, wa'innan kuma masu siya ne. So mutum nan in ka lura nan, gashi nan sun saita 0.07443. So mutum ya saita cewa idan ya kai haka, ya kai wannan adadin, a saida mai da coins ɗin shi, gasu nan guda kaza. So nan kuma ya saida a saya mai kai, a saya mai. Shi yasa za ka ga nan price ɗin ya fi ƙasa a kan nan. So nan kuma sun saita suma idan ya kai adadi kaza a saida musu. So duk wanda nashi ya kai adadin da ya saita, kawai shi kenan za ka ga ya zo kan layi, shi kenan kawai za a saida mai, sai zai zo ya samu USDT shi. Wannan kuma sun saita akan da zaran ya kai price kaza ya sauka zuwa kaza, to kawai a saya musu. Shi kenan mutum na zuwa sai ya ga an riga an saya mai. So ga adadi nan, wannan ɓangaren adadin coin ɗin da suke so a saya musu ne. So za ka ga yawanci daga mai guda ɗari dubu kaza, domin keke ne ka gani, gashi nan, gashi nan dubu guda 61,000, guda 40,000 da kaza, guda dubu da ɗari kaza. So gashi nan. Shi yasa na ce ma yawan kuɗinka yawan riban da za ka samu. So idan mutum ya saita in kuɗin da yawa, za ka ga ya samu. Sai ka ga haka ya sa price ɗan kaɗan, amma kuma sai ka ga ya zo ya samu wani abu. So wannan shine yadda ake yi a limit order, ana samun 'yan canji ga waɗanda suka riƙe wannan abun a sana'a kenan. So za ka iya saitawa kawai ka sauka abunka ka tafi can can anjima ka duba sai ka ga an siya maka. Sai ƙara saitawa ka ce in ka samu riba kaza a saida maka. So wannan za ka yi amfani da limit kenan. Da limit za ka yi amfani. Nan wajen shine saita price ɗin, nan kuma wajen da za ka ga adadin dalanka, nan kuma shine inda za ka danna percentage ɗin abun da kake so a saya maka. So shi kuma a nan ɗin bayan ka zo ka tapping coin a nan, ka tapping ɗin shi ka ga coin ɗin. So za ka iya zuwa nan ka duba nawa ne yaya chart ɗin shi yake tafiya. Shin ƙasa yake yi ko sama? Gashi nan sai ka zo ka taɓa. Da ka taɓa za ka gani cewa gashi nan yana yin ƙasa ko kuma yana yin sama ne. A nan za ka fahimci cewa lalle wannan. So nan kuma za ka zo ka gane shin coins ɗin nan ya yake, ya tsara, ya price ɗin shi yake ƙirgawa. A 24 hours ya taɓa kaiwa 0.0855 8552. So iya abin da ya kai kenan na tashi a 24 hours, bai tashi ya wuce haka ba. A low kuma bai sauka a 24 hours, bai sauka ya wuce 0.0725 ba. Wannan shine adadin abin da ya sauka. So wannan kuma yana nuna cewa ga adadin kasuwancin da aka yi da wannan coins ɗin a 24 hours. Ga shi nan an yi kasuwanci na wajen miliyan dala miliyan 414. Kasuwancin da aka yi kenan. Wannan kuma market cap ne. Value ɗin shi ne wannan. Ya shafi wani ilimi can na daban. So yanzu wannan duka za ka kula da su. Shi kuma wannan chart ɗin a nan za ka zo ka ga yanzu yana 30 minutes ne. Yana nuna mun a 30 minutes shine wannan chart ɗin ya sauka, ya hau, ya ƙara sauka, ya hau. So shine wannan. In ina so zan duba a one day, ga shi nan, sai in taɓa wannan one day ɗin. So in one day ka ga yanayin a kwana ɗaya Doge ya tashi, ga inda ya kai ya sauka. So zan iya duba a 4 hours, ga shi nan a 4 hours. So zan iya duba a 1 hours, ga shi nan. Zan iya duba a 15 minute. A 15 minute ga shi nan ya faɗi. So wannan shine abubuwan da suke da amfani a nan wanda za ka kula da su sosai. Sa'an nan kafin ka sayi coins ya kamata ka zo ka duba nan. Ka zo ka duba nan. In kana nan ka zo ka duba traders ɗin nan. Ka taɓa traders. Idan ka taɓa traders, wannan zai nuna maka adadin mutane da suke yin kasuwanci a daidai wannan lokacin da wannan coins ɗin. Sai ka zo ka duba shin Coins ɗin an fi sayar da shi ne ko kuma an fi saya. Idan an fi saya, to zai tashi. Idan kuma an fi sayar da shi, so zai faɗi. So ka ga yanzu in ka lura, masu saya sun fi yawa. Domin wayannan green green ɗin su ne masu saya, wayannan kuma jajayen su ne masu saidawa. So a yayin da ka ga coins an fi sayan shi, so yana nuna cewa lalle coins ɗin nan da alamun zai faɗi. Kuma sai ka zo ka duba adadin masu saidawan da masu sayan, su wane ne suka fi saida mai yawa. So in ka kula wannan jajayen, za ka ga adadin nan, adadin abin da aka saida ne. Abin da aka saida da abin da aka saya. Da ka ga mai green, to saya yayi. Da ka ga mai ja, shi kuma a saidawa yayi. Ga times ɗin da suka saida da kuma suka saya. So wannan shine za ka kula da wayannan abubuwa sosai. Idan har kana so ya zamanto Binance ya dinga baka abin da ya dace, so za ka kula da wayannan abubuwan sosai. Wannan shine ɓangaren chart room. So chart room ɗin wannan ana kiranshi chart kenan. Wannan su ne chart ɗin. So sai ka kula da wayannan sosai. Kowane coins da yake cikin Binance yana da irin wayannan abubuwa. So a nan shine inda za mu zo muyi bayani kuma yanda ka ga dai shi market direct kawai in kana so ka saida abunka a market ɗin ya maka, farashin ya maka a daidai wannan lokacin ko shine sai ka zo ka taɓa market. In ka taɓa market, ka zo ka taɓa percentage ɗin da kake so ka saida, shi kenan kawai kana danna sell zai saida maka. In kuma ma saya za ka yi, shi ma sai ka bar shi a market. Haka shi ma a market za ka bar shi. Kawai da zaran ka zo ka saita, ka sanya adadin abin da kake so, kawai kana dannawa shi ma zai saya maka. Shi kuma limit yana za ka yi limitation ne na ga adadin abin da kake so idan ya kai a saya maka ko kuma idan ya kai a saida maka. So ina fatan ka fahimci wannan ɓangaren.